Mafi yawan masu ƙaƙarniya su kai, ai sai na yi takarar kaza, sai na yi takarar kaza, duk suna ƙaƙarniya ne su kai don su ɗebi kayan mutane. Sun ga yadda magabatansu nan ya sun ɗiba. Yawanci maciyatan nan ko da sun ka taho. Wayannan maciyata namu. Eh? Ko da sun ka taho ba su da ko ɗari ko? Amma yanzu fa? To mina na sun ka tara? Haramun ce sun ka tara, dukiyarmu ce sun ka sace. Matsayinsu guda da su Bello Turji, shi yasa kaga ai ba su iya ɗaukar musu mataki. Ɓarawo na iya faɗa da ɓarawo? To duk su ne. ‘Yan uwan juna ne, shaƙiƙai ne, uwarsu guda, ubansu guda. Duk da abin da suke yi da abin da su Bello Turji ke duk haramun ne. Yanzu kaga sun kawo ido sun samu su. Eh? Sai ka ce, to ai su ba su kashin mutane, wacce ma? Dukiyar da sun ka sace, mutum nawa ya mutu da yunwa? Mutum nawa ya mutu asibiti akan 30,000 a yi mai aiki ko a sai mai magani bai da su ya mutu? Wa kashe su? Suwa? Ina fatar ko da sun ka hau komi ba su da, maciyata ne na ƙwarai. Kowa dai ya san wanda suke. Inda ba mu san asalin kolo ba ya ce mana da Masar yake. Kun san kolo ko? Angulu. Da ba mu san asalin angulu ba ya ce mana, inda ba mu san yadda suke ba ko da sun ka hau. Ko da sun ka hau komi ba su da. Ciya-ciya. ‘Yan baro da ‘yan garuwa da sauran masu ƙananan sana'o'i talakawa bayan Allah su ne ya tura musu kuɗi. To yau maimakon masu biya buki sun kasa. Sun kasa. An tura musu kuɗi. Waɗannan da na tura musu kuɗi yau sun gana musu arka ne. Shi a tukuicin da sun ka ba su. Da yake ba ranar hira bace, muna da karatu mai yawa, ko yau za a rufewa. Eh? Amma dai ita gaskiya dole a faɗe ta. A faɗe ta, a faɗe ta komi ɗaci ko? To, ka gani. Yanzu ga sunan kowanne su multibillionaire ne. To, cikin 'yan shekarun nan sana'ar me sun kai sun ka samu biliyoyin nan da sun ka kasa samu kafin su hau mukaman? Kaga ba wani abu da dukiyar ƙasa ce. Shi yasa tun sanda Allah ya halicci Najeriya ba a taɓa gwamnatin da ta ciyo ma mutane bashi ba irin gwamnatin Buhari. In na yi ƙarya su ƙaryata ni, suna ji na. Su ƙaryata, ba a taɓa gwamnatin da ta ciyo bashi, kuma bashin banza, don ba a ga abin da ta yi da shi ba. Sun sace, madalla. Yara ne sun sace, an ta an gina hotel, hotel, kuma ji ɓatattar dubara. Mutum ya yi sata ya gina hotel. Me ake yi hotel? Mafi yawa, mafi yawa ɓarna ake yi hotel. Eh? To kaga ka yi sata ka ce ka gina gidan zina. Duk wanda ya samu karuwa ina yake zuwa da ita? Wanda ya samu yaro yana son ya yi luɗu da shi ina yake zuwa da shi? To duk kayan da ka ɗauka. Ka gani, halaka bisa halaka. Ka sace dukiyar al'umma ka ce ka gina hotel. Kuma haka ya kamata, hotel ya kamata su gina ai, don su shiga wuta da hujja. Eh? Eh? Yan kai magana ce suna yaƙi da cin hanci da rashawa. To Allah ya shirya da mu. Mu tai ga karatu, yau ranar karatu ce. To ina yake? To kun dai jiya, ko mutum ya ɗauka ko kai ya ɗauka, ko ya ɗebi mai yawa ko ya ɗebi ɗan kaɗan, duk abin da ka ɗiba na haram da biya za ka yi. Sannan duk aikin alkhairi, shi yasa kaga ai Allah bai ba su iko su yi aikin alkhairi, saboda sun san dukiyarsu ba halal bace. Sun sani, ai wasu da cikin sun yi karatu sun sani. Sun san duk abin da ka yi da dukiyar da ba ta halal ba, Allah bai amsa. Shi yasa kaga daidai da ƙannan uwayensu suna jin ciwon ɗiba su yamma. Ga sunan sun yi satat, amma daidai da ƴan uwansu na jini ba su iya yamma. In ma sun baka sai dai a baka la yusminu wa la yughni min ju'in. An shirya bani da kuka. An shi an kakka mutu. Eh? Eh? To kyautar ƙazafi ko? Wace iri ake kyautar ƙazafi? Kyautar ƙazafi wadda bata yi ma amfani ba kuma a ce an yi ma kyauta. To Allah ya shiryar da mu. To duk abin da sun ka tara, Allah ka sani dukiyar mu ce, Allah kakka sa mai albarka. Addu'a ta farko, addu'a ta biyu, Allah ka sa ba rabon su bace.
Allah ka kawo waɗanda za su taushe su, su amsa muna dukiyar mu, su mai da muna abin mu. Duk abin da sun ka gina, Allah ka sa ya zan rabon wuta. Ku ce amin da ƙarfi. Ko kun yafe musu? To mu tafi. Hotel hotel ɗin nan da makarantun nan duk Allah ya sa zan rabon wuta. To mu tafi. To ina yake? Eh, ina yake?